Sai Allah ya ce me? La'anahumullahu. Allah ya tsine musu dukkan wani albarka. Allah ya kwashi albarka ga barin waɗannan mutane. La'anahumullahu fi duniya, tun anan duniya za su fara girbar wannan sharri da suka shuka a wannan duniya. La'anahumullahu fi duniya, sai ce me? Wal akhirah. Sannan je lahira suna da wannan. Sannan sai Allah bai tsaya nan, sai ce me? Wa a'adda lahum. Allah ya ce sai musu yi wani tanaji, azaban, wani raɗaɗi wanda yake babba, aliman, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa'anan tambaya, shin cewa iyayen manzan Allah, mahaifansa suna cikin wuta, cutar da waye? Cutar da wa? Manzan Allah. Wanda ya cutar da manzan Allah ya cutar da wa? Allah. Wanda ya cutar da Allah, ina ne makomarsa? Jahannama. Suna cutar da Allah, su cutar da manzan Allah. Ashe faɗin lafazin mahadisi, matanin kawai ka faɗe shi menene? Kuskure ne. An ce hadisi surutu, ma'anan hadisi kenan surutu, information. Kuma wannan information ya ɗaukan me? Ya tamilu sidiq wal kadhib. Kada yakun hadha al khabar madha sahihan wa kada yakun ghair dhalik. Wannan ya iya kasancewa gaske, kasance kuma mai ba gaske ba. Sa hadis. Saboda haka ne ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san za ya masa mai ƙarya da yawa, ƙariraki da yawa. Sai ce mi? Man kazzaba alayya muta'ammidan, wanda ya kirkiri ƙarya da gangan. Wannan suka kirkiri wannan lafazin hadisin da gangan suka kirkira. Su waye? Su Mu'awiya ne. A zamanin Mu'awiya ka kirkiri wannan hadisan gaba ɗayansu. Zamanin Mu'awiya, su Abu Sufyan ‘yan aljanna, Mu'awiya ɗan aljanna, ya yaƙi Sayyidina Ali, ya yaƙi wannan ɗansa Yazid ɗan aljanna, ya kashe wa Hussein. Jikokin annabi, iyayen annabi sai aka kai su wuta. Amma waɗanda suka ta cutar da su, suka yi ta yaƙansu, Abu Sufyan how many years ya ɗauka, shekaru nawa yayi yana yaƙawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ɗansa Mu'awiya shekara nawa yana yaƙawa Imamu Ali? Yazidu bai tsaya nan ba, sai da ya kashe jikokin manzon Allah. Sai aka kai waɗannan ‘yan aljanna, su Abu Talib waɗanda suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, ‘yan wuta, mahaifansa ‘yan wuta. To wannan lafazin kadai, wannan matanin wanda ya kirkiri wannan yayi ne don cutar da wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya azabtar da manzan Allah. Wanda ya azabtar da manzan Allah, wa ya azabtar? Allah. Wanda ya azabtar da Allah, ina ne makomarsa? Jahannam. Ba su kaɗai ba, mu koma me Allah yake cewa: wallazina yu'dhuna mu'minin, waɗanda suke cutar da wa muminai, wal mu'minat, da muminai ne mata. Sai Allah ce me? Bi ghairi maktasabu, ba tare da mun yi wani laifi ba, ba laifin da muka yi. Kullum jama'a sai sun ji yadda mu wannan sharri cewa iyayen manzo Allah na ina? Na wuta. Baya damu mu? Yana damu mu. Bi ghairi maktasabu, maktasabna ayya shay'in min al-ithm, ba abun da muka yi. Amma wannan magana da suke faɗi kullum cewa iyayen manzan Allah suna ina? Wuta. Yana damun ka ko baya damun ka? Yana damuna, yana cutar da ni, ba ni kaɗai ba, dukkan mu'mini na duniya baki ɗaya. Lafazin matanin kawai cewa inna abi wa abaka fin nar, wannan lafazin kaɗai yana cutar da dukkan mu'minai. Sai Allah ya ce to wanda yake cutar da mu, ni dai ba zan yafe ba, ba ni kaɗai ba, da muminai mata. Bi ghairi maktasabu, Ba tare da mun yi wani laifi ba. Sai Allah ya ce min faqada ihtamalu buhtanan. Sai Allah ya ce lalle waɗannan mutanen sun aikata babban zalunci.